Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Ya ɗauki ɗaya takardar rubuta wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi zuwa ga matata Salma ‘'yar Amru. Rashin lafiya ta saman a wannan kasuwa. In na rasu, ina da ‘'ya'ya shida a Maka, uku mata. Ki raba haƙƙinsu ki ba su. Wannan ɗa kuma kakki bari ya zauna a gun ki, bai ɗan uwa na shaƙiƙi na Muɗallabi ya riƙe shi. Kai hannunka hannun Salma. Hashim ya rasu a wannan dare, Allah kai masa rahama. Dan Qur'ani ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atu rasula. Haka Qur'ani ce. Wa'in dan wannan yazo ce ya Rasulullahi, wallahi duk da za a ɗauko ka babana ya mutu. Me ya matsayinsa? Annabi ya shiru. Wata mace da ta ji an yi tambaya a bayan gida sai ta kyau, ya Rasulullahi, wallahi ni ma babata ta rasu duk da za a aiko ka, bata san Allah ba.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Sai annabi ya shiga gida, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka ce musu Allah ya ce ba ma azabtar da wani bawan mu sai mun aiko mar da manzo. In ya ƙi karɓa a daɗa jan kunnensa, in ya ƙi a sake jansa, in ya ƙi sai a ƙyale shi. To in ya je gaban Allah anan za a yi ma azaba. Amma wa'annan fatara ta riske su, Allah bai aiko da annabi ba, to ka ce Allah ya gafarta musu. To kaga shi Hashim, musamman ma Hashim, shi Hashim ina daga cikin wanda ya san Allah tun kafin a haifi Annabi Muhammadu. Shi wannan Hashim ɗin, dan duk abu idan ya taso, in kaga inda yake zuwa Ka'aba ya riƙe ta, ya yi addu'a, ya yi addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'a, za ka yi mamaki. Duk iyayen manzan Allah ba mushriki kaf a cikinsu. Mutum ɗaya ne ya fanɗare tak, shine Abu Lahabin, wanda Allah ya tsine masa albarka a cikin tabbat ya da Abi Lahabi wa tabba. Allah ya ce ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sai sala naran za ta labuwan mura'atuhu. Har matarsa Ummu Qabiha, sunanta Ummu Jamila, amma malamai suka ce a daina ce mata uwar kyau, Ummu Qabiha uwan muni za a ce mata, dan zuciyarta bata taɓa ɗarsa ƙaunar manzon Allah ba. To ko me wannan sifa a ce mata mai kyau? Ba za a ce mata mai kyau ba. To wannan ta sa a ƙarshe Allah ya wa Hashim rasuwa, Allah kai masa rahama. Jana'izarsa duniya ta haɗu, gaskiya ne. Duk wanne ji an ce ai mai saukar baƙi nan, mai zuwa ɗakin Allah shi ne irinsu mai kyauta, sai a faɗi kuka. Mata kuwa su wargaza gashin kansu a ɗebi ƙasa. Abin da aka yi yana da yawa. Ma'ajiye gu ɗaya mutogun Salma ita ɗau sirrin manzan Allah. Salma te karama guda 23, karama ga Salma, mu'ujiza ga manzan Allah. Ma'ajiye karamomin mu tafi watan haihuwarta. Salma watan haihuwarta ikama. Na sha faɗa wannan al'adar Allah ce. In za a haifi annabi ko ɗan annabi ko wanda zai zama babba, ba tsuran haihuwa ake irin tamu farar hula ba, a'a, da bambanci. Sai Allah ya nuna wannan nasa ne, wannan wani zai zama, ko akan iyayen, ko akan ɗan, ko akan mutan gari, ko akan 'yan unguwar, sai an samu wannan ayar. Wannan ta sa Salma tana gida, mutane da yawa ne a gidan, mata da maza a cike. Amma da watan haihuwar ta ikama, ran da za ta haihu izo, Allah sai ya kori kowa daga gidan, saboda wata al'ada wacce ido bai saba gani ba za ta rinka bayyana. Ba a ganin mala'iku kai tsaye sai wanda Allah ya hore masa. Ba a ganin aljanu kai tsaye sai wanda za a jarrabe shi da musiba. Dan shi mala'ika ba ka ganin sa ka rikice, shi ko aljani dama da ka gan shi ne sai ka fita ga siffarka, saboda yanayinsa da za ka gani kallo ike wani iri haka mai jan jiki, da ya kalle ka sai ya firgita ka, sai ka samu ƙasha'ariya, tsikar jikin yar tana yi shi kenan ya zuke ka, sai ka faɗi. To daga nan fa sai a yi ta magani, wani in ba a dace ba shi kenan.
Aljani kenan jinnu. Shi kuma janna, wancan aljani wannan aka yi shi da harshen wuta, shi kuma janna wannan aka yi shi da gudan garoshin wuta, to yawo bala'i. Shi kuma wata jijiya ce da shi daidai take da irin jijiyarka, in yi zo ya taba taka, to in hannunka ya haka, duk maganin da za a yi na duniya ba ya sa a da shi yadda yake ba. In kafa ka izuƙe shi kenan, sai dai ranar alkiyama a dama da ita. Ka ji inda ya taba maka ya tashi daga aiki. Amma jinnu ana warkewa, sai a yi hayaki a warke, a sha rubutu a warke, a yi tofi a warke, a yi ruƙiya a warke, duk da sauransu. Amma bar da janna wancan, wancan in shi ya taba dama ba magana. To wannan ta sa Salma tana gida ita kaɗai, Allah ya kori kowa. Sai ta ji tsoro ya kama zuciyarta Salma, ai can sai ta rinka jin ƙara a saman kanta. Sai ta juna hatifi ya ce, ya Salma, ajiyar da aka ajiye jikinki za ta bayyana izuwa duniya, hasken duniya ya taho, duhu ya kusan ɗaukewa. Ya Salma, za ki haifi ɗan da a Yasariba ba a taɓa haihuwar ɗa irinsa mai tsada ba, mai daraja, mai albarka, mai martaba, saboda an dunkule albarka an saka a jikinsa. Salma sai ta ga saman kan ɗakin ta ya fita, alharini ya sako ya rufe, ya newo ƙasa har ya mata gammo. Salma hankalinta ya tashi, za ta fita, sai ta ji an jijjiga bakin ƙofar, sai ta ga ƙofar ta rufe. Salma sai ta ga an hudo hannu. Duk wa'annan iyayen annaban an tashi haihuwarsu haka Allah yake musu wannan hidimas. Aka hudo hannu, aka hudo nan, a'a, ta miƙe tsaye, ga ɗa kuma zai yi ƙasa. Wannan wani hannu ne ba mai shi? Kawai sai ta ga fuska fau a jikin garika. Suka ce, mu matan hurul aini ne, mun zo mu tar ɗan da za ki haifa, shine shugaban aljanna, shine shugaban ranar alkiyama, shine shugaban duniya, shine shugaban annabawa da mala'iku. Duk abin da Allah ya kaga, in dai Allah ne ya kage shi, Allah bai kamar Annabi Muhammadu ba. Yana jikinki a yanzu duk duniya sama da ƙasa ba inda matsayi ke kaba inda kike. A'a, Salma ta rinka jin irin wannan, can ɗoro hannunki a nan, suka zuƙe fuskarsu. Shikenan magana ta ƙare. Salma me ya faru a kanta? Sai ta yunƙuri, sai wani tauraro mai faɗi mai tsawo kamar jinjiri, sai ta ga ya fitowa da kibangon, sai ya fita. Sai ta ga ya haska ko mata Busra, Sham, Sana'a, ina ina, sannan i dawo ɗakin, sai ya makale a saman ɗakin. Da ta yunƙuri na biyu, sai ga jinjiri dogo kyakkyawa santalele ya fito daga ƙarƙashinta. Yana fitowa wancan tauraron shine Annabi Muhammadu. Sai idan ya shiga tsakiyar kan ɗan, sai i kuɗe, sai jikin ɗan ɗau haske cika ɗakin. Makota na gabar da yamma, kudu da arewa, sai suka kamar gobara ta kama a gidan Salma. Sai kururuwa, yarinyar can ta ƙone tana ɗaki. Masu masaki, masu tulun ruwa, masu abin nan, kowa ya ɗebo. Can sai ga babanta ya zo a doki. Ya aka ce ai yarinyar nan da wuya ba gobara ta a gidan ba, kuma gida ya ki shigowa. Ice ku zo mu ji. Yana towa sai kan ɗakin ta idawo, aka janye alharini. A'a, ƙofa ta bayyana, yana leƙawa sai ya ganta a tsaye ga jinjiri a zaune. Sai ta ce, ya baba, abin mamaki, yaro na haifa. Ice ɗauko shi man. Ta sa hannu ta haka, sai ya to, sai ta ɗauke shi. Yana da haƙora guda shida, uku a nan, uku a nan, tsakiya da wushiryarsu. Sai ta ce, baba, kalle shi kaga. Da ta leƙa tsakiyar kansa, sai ta ga tun daga tsakiyar kansa garai garai har tafin kafa, duk kayan cikin sai da ta gan shi. Baba, leƙa ka ga tsakiyar kansa. Shi in ya leƙa sai ga furfura a tsakiya ta cikus. Sai ce, to ni ai, to ai har yanzu haka ike. Wani Allah ya yaye man zai ga abin da kai ba za ka gan shi ba. Dama haka tsarin Allah yake, wani a nuna ma wani sai a rufe shi. Kaga ita mai ɗan sai aka nuna mata ke gani, shi kuma in ya duba kawai furfura. Sai ce, to aini me yake gani? Ta ce, wallahi baba, in na kalli tsakiyar kansa da kwakwalwarsa da kayan cikinsa har zuwa tafin ƙafarsa. Sai ce, to haka ke gani? Ta ce, mu gani. In yi leƙa sai ga su ma cikus, shi bai gani ba. To kaji wannan ta sa ya ɗauke shi, mutane suka zo, wannan i karɓe shi, wannan in yanke bakwai ga haihuwa ta yi.
Isiyo raguna, isiyo shanu, isiyo raƙumai, iyanka ice wani suna za a samar? Ta ce to na ji dai a gefe na an ce in kin haife shi ki samar suna Shaibatul Hamdi. Ice to shikenan a samar haka. Ta ce baba ko da wani suna? Ice a'a, tunda da ya zo da furfurarsa a samar Shaibatu ɗin. Shaiba ba furfura kenan ba, to a samar Shaibatul Hamdi, mai furfurar godiya ga Allah. Shikenan sai aka sama wannan sunan. Mu datse shekara 7 ya yi karamomi, amma a tafi ya kai shekara 7. Da ya shekara 7, wannan mahaifiya tasa da wannan kaka nasa Amru ba su yi tunanin cewar akwai wasiya wacce Hashim ya bayar a je a gaya mutanen can ba, don ba ta so ta rabu da ɗan, sai ta danne magana, iya nan magana ta tsaya. Ran nan ɗan nan nata yana ɗan shekara 7, ya ummi baba, ba ni da aboki, ki bari in fita cikin abokai, ni ma ne wani abokin man kullum yana gida. Sai ta ce to abin da zan gaya ma, kaga wannan gari akwai Yahudawa akwai Nasara. Kafin in auri mahaifinka, ɗaurin auren da za a yi sai da suka yi yaƙi da mutanen Makka da wa'annan Yahudawa, aka kashe mutum ɗai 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 har mutum 70. Na biga Ibn Dahitul Yahudi, da ka san matsayinsa a wajensu da kai mamaki, an kashe shi a yaƙin. To abin da zan gaya ma, ko da za ka je wajen, in sun baka abinci karkaci, za su sama guba. In sun baka abin sha karkasha, za su sama dafi a ciki. Ba sa son ka, kuma suna biye da halayen da kake ciki. Ina Muhusiri? Ice gani wani ne Muhusiri, makoci ne, matashi ne ƙaƙƙarfa haka. Sai ta ce ɗan nan na yana so ya abokai, in kun je kaga Yahudawa ne da Nasara suke haɗuwa da 'ya'yan Laraba a wasa, kar ka bari cutar da ice. To ya riƙe hannunsa suka tafi, suka dandali ne haka ana taruwa. To idan da yi je wajen sai ga duwatsu ɗaiɗaiku haka kawai, sai ka zo ka sunkuci dutse kai wa kanka take, ni ne wane wane, sai ka je ba wai a ga waye fi ƙarfi. Shaibatul Hamdu ije, suka ce kai ɗan gidan Amru ɗan Salma, kai ma zo ka ɗauka. Sai ce wannan ai ƙanana, sai dai ɗauki wannan da kuke kai a zaune, wato kamar dakalin nan haka. Suka ce kai Shaibatu, ai iyayenmu 40 ma ba su isa su ɗau wannan ba. Ya ce yanzu da zan ɗauka na kai iyayenku 40. Suka ce ka mafi. Sai ya ce to ku tashi. Suka tashi suka wawwara, suna ganin ya zai ɗauki wannan abu. Da ya sunkuya ya mutsuka, ƙura ta tashi, idurkusa ya ɗaga, suka ga nan ƙwanjinsa wani haske ina bulla na Annabi Muhammadu. Ya ɗaga shi sama, sai ce sai ni Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi. Ya jefar da dutsen gu ɗaya kawai, sai suka rinka kallonsa. To ga dutse ƙato 40 mai sai ɗaga ba, ɗan shekara 7 ya ɗaga shi. Kai ka san baiwa ce, ai ƙarfin ba nasa ba ne. Kullum dama abin da ake so, an ce wannan yana da baiwa ta annabi, to kakka kalle shi, kalli manzan Allah ɗin. Da ka kalle shi kenan ba za ka ja ba, amma da ka tsaya kan wannan abu shi kenan ka faɗi. In kai malami ne karatunka baka gano karatun ba, in kuma jahili ne to dama jahili magana jahilai ce. To haka ne dama ai ko abu ne aka ce, na sha faɗa akan wannan rigar manzan Allah, riga wacce isa ya ajiye, Malam mai Buhari da Malam Muslim da Malam Turmuzi ai mutane ne, da Abu Dawuda da Ibn Majaha da Nisa'i. Nan kurkusa kowa nan ina da Bulugul Marami, ya karama ce, 300 ce da 50, da naira 25 ce ma. In ka ɗauke ta, rigar annabi wacce ike sawa da yawa fati, sai aka rinka rigima kan rigas. Sai aka ce ku tsaya, Ummu Salma yau ki riƙe, in ta kwana gun ki ba da ita, Aisha ta riƙe, in ta kwana Abiya Zainab ta riƙe. Haka aka raba riga. In mutum bai da lafiya sai a zo a ce da Allah magani muke so, sai a ce ku je gun Ummu Salma, rigar tana gunta. Wallahi ita ake ɗauka a kaɗa a biya mai cuta, yana sha har abada daina wannan cutar. Shin ba mai rigar za ka kallata ba, rigar za ka kallata kai? Ko rigar za ka kallata? Wannan isa rigar shi za ka kallata. Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaquba, da babansa ya makance akan rashin Bunyamun, da Annabi Yusufa ya makance duk Da ya rinka kuka, ƙwaya idan ce ta tsiyaye gun, ya loko ya loko ya loko. Amma kullum maganarsa Yusuf, ‘'ya'yan Yahuza ya zo ya ce, kai dai baba a haka za ka mutu, kullum ka liƙe wa yaro ɗaya kuma ya mutu. Yusuf sai ka yi sai su fita, kuma annabi ne. Amma da abin ya zo ƙarshe, Annabi Yusuf da aka gano shi can ƙarshen abin, la tathriba alaikum al-yawma, da Allah ya ba mu labari ya ce da ‘'yan uwansa, yau ni da ku ba gaba, duk abin da kuka yi mun na yafi. Shi sa ake so kai karatun Qur'ani dan ka rinka yafiya ga ‘'yan uwanka. Kaga sun dakar, sun zagar, sun make shi, sun jefa shi a rijiya, sun azabtar da shi, amma da ya samu mulki sai ya ce, babban wana zo riƙe mun gu kaza, wana tafi ka riƙe kaza. Bai kalli wannan abin da suka yi ba. Ya rarraba musu aiki, dama ba su da aikin yi, duk ya ba su aikin yi gaba ɗaya. Kuma da ya tara sai ya ce, Ƙur'ani ce ya ce da su, la tathriba alaikum yawma, ya ƴan uwana, yau ba zargi tsakanina da ku. Allah ne ce zai ɗaga ni kuka ƙi, to yau ya ɗaga ni, ga ku a ƙasa na, ga na a saman ku. To magana ta ƙare, gaba ko ku yi tunanin abin da kuka yi mun duk babu. Annabi Yusufa rigarsa ya ɗauko rigarsa ya ce da ɗan uwansa Yahuza babban ɗan, dama shi kai bishara ɓatan Yusufa, sai ce izhabu bi qamisi haza. Ai Qur'ani ne ya gaya mana wannan ko? Izhabu bi qamisi haza, tafi da riga ta wannan, in ka jefa alquhu ala wajhi abi, ka jefa a fuskar babana, ya ti basira, ganin sa zai da masa. Rigar zaka kallata, rigar fa daga aljanna take. Allah ya ce a ɗauko a sa Annabi Ibrahim sadda za a sa shi a wutan nan, shi ya bai ɗansa Ishaqa, Ishaqa ya bai Yaquba, Yaquba ya sa Annabi Yusufa. Amma Annabi Yusufa ba sa ce in kun je ku ce bismillah ku, a'a, kawai ku jefa man rigar za ta warkar da idan, kuma annabin Allah ne. Can ƙarshen aya fartar da basira, ana jefa rigar tana faɗuwa idansa war imike, rigar ce ta warkar da shi. Darajar mai rigar ya ci. To kullum in an ce wane abunsa kaza, to kakka kalli abun tsura, kalli asalin mai abun ya yake abun Allah. To in ka kalli wannan wallahi sai ka ji daɗi a ranka. Amma da ka zira abun ido, ai a kasuwa aka siyo ta kaza kaza, ayya baka fahimci abun ba, kuma da wuya ka fahimta. A haka za ka yi tafiya. To Allah ka ba mu ganewa. To a ƙarshe wannan ta sa wannan yaro Shaibatul Hamdi yayi wannan abu. To an gama za a ce to ai wane da wane ku yi kokowa a ga wanda za a kaya, sai an gama kokowa da dutse tuko, kowa ya kama abokinsa. To ga mutane nan kuma daban-daban. Sai Shaibatu ice to ni da wa zan yi? Suka ce da dutse. Ai kai sai dai dutse. To kai da kai mutum 40 ba za su ɗauka ba ka ɗauke, to wa zai tare ka? Duk wannan ka kama ba sai ka buga shi da ƙasa ba. To a ƙarshe wannan ta zamo al'adarsa. To wani mutum na garin Makka ana ce masa Sa'adu. Sa'adu ɗin nan ya zo zai gimla ta wannan dandali, sai iji yaron Makka Shaibatul Hamdi yana cewa sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manaf. Sai ya dawo da baya ce kai yaka. Shaibatu izo ce ya naji kana faɗan wasu manya-manyan mutane na gari na Makka, kai ɗan Makka ne? Ce eh. Ka san wani muɗallabi? Ce makocina ne. Ice to ga saƙo zan bayar, in ka je ka ce masa dan me isa ki wasiyar ɗan uwansa ne kuma babana ya ce kar ya banni in zauna a wannan gari na Yasariba, amma ya jefar da wasiyar nan, in gace gaya ma. Ice in na koma ko zan gaya mar. Yanzu Sa'adu ya zo ƙofar gidan muɗallabi ya sallama da shi ya fito. Misali yana fitowa sai ce muɗallabi kana da ɗa a Yasariba? Ya ce ban da. Ya ce a kana da shi kuwa, ai kana da ɗa lalle a Yasariba. Me yasa ka faɗa? Ya ce na girma ta wani dandali suna wasa, sai na ji yaron yana cewa sai si Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manafi. Na san Hashim ɗan uwanka ne, Abdul Manafi babanka ne. Na da na tambaye sai ya ce ishuru na ji na gane. Ina zuwa ya shiga ya ɗauko buhun dabino ɗaya aka ce biyu, ice da Sa'adu na gode, amma ka kame min wannan, ka kowa iji wannan maga daga ni sai kai. Ice ba mai ji. Wannan ta sa Muɗallabi ya shiga gida, ya ɗauko turmi, ya ɗau gawayi izuba, idaka ƙura ƙura gawayi tana tashi. Ya ɗebo ibirshi na fuskarsa, wuyansa, hannunsa, duk jikinsa ya baƙi wulik. Ya ɗauko doki, aka haɗa doki abin da ake haɗa doki, kayan sirri aka haɗa masa. Ya ɗauko kwari da baka da kibiyoyinsa izuba. Ya ɗauko jubba isa, ya ɗau kwalkwali ya ɗaura, ya ka garkuwa ya riƙe, ya ka takobi ya riƙe, irata ya a jikinsa. Sannan me ya yi? Sai ce da 'ya'yansa da mata, ice to zan wata tafiya ne. Suka ce a'a, tsaya Muɗallabi, kaffa ka je ya sari ba, Yahudawa ne a hanya kan kaje, kan su tare ka. Ce a'a, wata buƙata ce ba ta biya sai da ma'abocinta, ku bani rawani. Ya ɗaura fuskarsa, idansa kawai ake gani baki wulik. Mu datse ya zo dandalin nan wanda Sa'ad ya wasafa masa. Yana jiran wa'annan yara su fito, sai ga ɗaiɗaikun 'ya'yan Larabawa da na Yahudawa da na Nasara sun taru, bai ga ɗansa ba. Can la'asar lis sai ga yaron ya tuwo shi da musiri suna towa. Sai ya kalli ɗan ya ce to wancan shi ne. Ka san idan hasken Annabi Muhammad ya to, wallahi ba sai an ce ma wannan ba ne, kana gani zaka ce to wannan shi ne, shi daban ike a cikin mutane. Kaga dai bai taɓa ganinsa ba, amma ina hango shi ice wancan shi ne. Yana zuwa ko ɗan yayi wannan abun da yake, ya ɗauki dutse yana faɗa. Muɗallabi gangaro ce ku zo. Suka to gaba ɗaya, ce kai yaka. Shebatu ya ɗan matsa ya tsaya ce menene? Sai ce ba za ka bi ni ba. Ce a wane ne ka? Ce ni ne Muɗallabi. Ce a'a, babata ta ce iyayena farare ne ba baki, kai kuma baki ne. Sai ce ni ma ba bakin ba ne, fari ne. Ya ce a ni ga kanan duk jikinka baki. Sai koma ya ɗauko butarsa, shi Muɗallabi, i zuba ruwa i wanke jikinsa, farin yana fitowa. Ce eh, kai fari ne. Ya ce to kai ka bai Sa'adu ka ce izo i gaya mun, izo ko i gaya mun, ban ji daɗi ba. Ba za ka bi ni ba? Ice zan bi ka, zo mu tafi. Sai ya ɗauke ya sa shi a gaban doki, sai ya nan hanya Haibar, aka ce Banu Ƙuraiza. Yaran nan suka ba zama wani mutum ba a san shi ba, ya zo ya ɗauke ɗan gidan Salma. Magana ta in fushayi a cikin Yasariba. Izo iketa ta wa'annan Yahuda suka ce yawwa, ga wani mutum can ya sato yaron nan, mu bi shi dajin nan, yana shiga mai makawanya mu kashe ɗan kawai shikenan. Dama shi muke tarko, hanyar da za a bi ɗan ya fito babu. Muɗallabi na gudu sai rinka jin kwaf kwaf kwaf, da iwaiwaya sai iga Yahudawa da makamai a bayansu, alamar sun sawo shi a gaba. Magariba ta kawo kai, dare i kawo, su taro shi nan su bucan. Sai ce Shaibatu, ya ce na'am, ba dan wannan hasken na kanka ba yana nuna mu, da sai in sa ka cikin kogon dutse mu ɓuya su shige ba za su gan mu ba. Baba, ɗauki man rawaninka, ka ɗau mayafina, ka ninka rawaninka gida huɗu, mayafina gida takwas, sai ka haɗa ka danne, sai ka sa ni a ciki. Ice haka za a yi. Ya ninka mayafinsa da rawaninsa. Jiyo da kanka isun koyar da ka ina ɗorawa, sai ɗau dajin gaba ɗaya kama da hasken Annabi Muhammadu alayhi salat. Su ma suka tsorata, su kan da ke binsa can. Sai ce wallahi wannan iya ajiyar wannan hasken a jikinka ba zai bari a cutar da mu ba. Ya kama hannunsa sai ya sa shi a bakin dutse, shi kuma tsaya ga dokinsa a ɗaya. Suna zuwa suka ce kai, ba gunka muka zo ba, wannan ɗan zaka ba mu kawai, kai tafiyar ka. Sai ce a dan me zan ba ku? Sai Shaibatu ce baba ƙarya suke, babata ta ce in na je cikin sun ban abinci kai in ci, in sun ban abun sha kai in sha, za a samun guba. Ice to kun ji shi ma abin da ya faɗa, ɗanmu ne ka ba? Ice a'a. To Armalu ibn Qaiduri shine jagora, dama an kashe Nabiga. Sai ce kaga in dai ba so kake ka mutu ba ɗan ya mutu, ka ba mu shi. Sai ce a'a, in ka gana ba ku wannan ɗan to abar da ka faɗa sai ta samu mutuwa. Armalu sai ce kai kamo yaron can. Yana tuwa Muɗallabi izaro bakansa, ya buɗe kwarinsa, ya zaro kibiya, ya ɗora akan tsirkiyar. Ice kai uwarka za ta haifi wannan ka zo nan kashe ni za ka? Ice to zo. Yana matsuwa cak sai ya samu anan, sai kirm ya faɗi. Armalu ce ka kashe shi, je kai ka kamo shi. Ita cak i kashe, kai ma je ka. Ice ya kashe bifa. To ka ai na uku da shi, to ai na uku za a yi da shi ko? To ai ya ga wancan ya mutu, shi ma ya je haka ne. Kawai sai ya ji ƙara a bayansa, shi wa shi Armalu Ina juya sai ga wa'annan Larabawa sun Amru baban Salma da ita kanta da sauran jama'a an to a guje, sai yaƙi kuma afkuwa a nan. Ƙarshe da yaƙin ya yaye suka ci, haba mu ɗallabi, ya kai mana haka, baka ce da mu za ka zo ka ɗau yaron nan? Ya ce ai ina ganin in kun ji labarin yana hannuna ba za ku damu ba. Suka ce to ai da ka gaya mana da duk wannan matsala ai da bata faru ba. Sai ce yanzu dai duk abin da zai faru ya faru, an riga an yi. Suka ce to ba mu ɗaya. Ce a'a, in kun gana ba ku wannan ɗa mutuwa ne. Suka ce, Salma ta ce kakkai mana haka, ba haka muka yi da ku ba, sadda kuka baro garin kuka zo kama ku muka yi da girma. Ya ce to na san ɗan uwana inda ya ban wasiƙa ke ma ya baki. A wasiƙarsa, wasiyar da ya bayar ya ce ɗan ya zauna a gunki. Ta ce na ji, amma dai ai ba ta wannan hanya ka ba. Ya ce to ai na ce abin da ya faru ya riga ya faru, matsalar ta faru, a ajiye ta guda, ɗauki wasiyar a aiki da ita. Ta ce a'a. Sai Amri ce to a yi ƙuri'a mana ta ishara, ƙuri'a ishara kawai ita za a yi, da an yi wannan shi kenan, ana yi magana ta ƙare. Sai aka sa ɗan a tsakiya haka. Amri ce to mu tafi gida. Ya togon Amurkan ya ƙara so ya tsaya. Salma ta ce zo mu tafi, ita bukan ya je ya tsaya. Muɗallabu zo in kai ka dangin yan uwanka, ya tafi ya tsaya. Ya ce baba, kin ce baba ya ce kar in zauna a wannan garin, ki yi haƙuri mu in bi shi wani lokacin in dawo. Baban ta ce to kin ga dama da wannan maganas, abin da bai mana daɗi ba da izo ya ɗauke shi ba mu sani ba. Muɗallabu zo mu koma can ya sari ba a ba kayansa. Ya ce a'a, in dai kaya ne ai mu ne kaya. Yana ganin lallaba shi za su yi an je can magana ta ƙare. Sai ce in dai kaya ne akwai. Suka gangaro da shi hanyar Maka ita shi da ɗan. Dab da zai shiga Maka sai Muɗallabi ce to kaga inda ka yi maƙiya a wannan gari na Yasariba, to miƙiyanka a Maka ninkin ba ninki ne, domin mahaifinka shine mai garin, kuma in ka taso kai za a karɓi garin. Yana da yayye, yana da ƙanne, akwai ‘'ya'ya ci barkatai za su ma abin da baka zato. Kar ka sake ka ce kai ɗan Hashim ne, ba a san ka ba dama. Ice baba, in an ce ya suna na ya zan ce? Ice kakka ce komai, ni zan liƙa ma abin da za su yi ma suna da kansu. Ice shi kenan. Aka shiga sai ‘'ya'ya suka taso, ga baba Muɗallabi, ga kowa yana riƙe shi. Muɗallabi wannan yaron ba sai ce bawa na ne, siyo shi ne. Da ya fito sai a ce kai Abdul Muɗallabi koma gida kakka bata. Wato Abdul Mutallabi bayan wancan Muɗallabin kenan, shine kakan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To ya zo ko? Eh, ai abin da isa shi ciyaman ya sani akwai 'yan matsaloli ne wallahi, akwai waɗanda suke ɗan jiran mu kuma ba daɗi, shine dalili. Nan ne gun kwana, nan abin da za a tashi shine tono rijiyar Zamzam da bakancen da ya na 'ya'yan da Allah ya bashi, su Abu Lahabin, su Sayyidina Hamza, su Sayyidina Abbas, su Hujulu, su Makamu, su Haris da dai sauran 'ya'yan haƙi zuwa kan Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu, da yadda ake fansassa. Kawai kalmar da zan faɗa ɗaya akan Sayyidi Abdullahi, wallahi mutane su kama harshensu. Iyayen manzan Allah ba wasa ba ne, ba wasa ba ne iyayen Annabi. Na faɗa ɗazu, ko kai babanka aka tare ka aka ce babanka bai da kirki, za ka ji ba daɗi a ranka, za ka ji an ci ma fuska. Ko kafiri ne ko aka tare ka aka gaya ma sai ka ji ba daɗi. Bare yanzu Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina, ba munafiki ba ne? Ɗansa ga shi ga manzan Allah yake zaune, kuma zuciyarsa ɗaya tare da Annabi. Da ya mutu zuwa ya ce ya ma'aikin Allah, baba ya rasu. Da kullum sai ya je kafa hanyar Madina takobi kawai sai ya laɓe inda uban zai fito. Rannan sai ga Annabi ce me kake so kai ne? Yace wallahi baba, ai wallahi ya ma'aikin Allah, kullum baba sai yayi da kai, kullum baba sai ya gaya ma bakan ma, ni kuma ba na jin daɗi. Sai nake ganin lalle Allah zai ce a kashe wannan mutum. To kafin nan nake so in laɓe a nan in sare man wani gun in faɗa cikin tafasa. Haka ne, ya ce in ya mutu shi kenan an huta.
Sai ce ka ƙyale shi, la ilaha illallah ta tsare shi, taimaka kariya, ƙyale shi. Da irin su gun manzon Allah ya zo, annabi ya shiga ɗaki ya ɗauko rigar da ifi so, yace ina ɗan wajen Abdullahi, ce gani ma, yace ka je a tsatsaga ta a nan naɗe babanka ko ya samu afuwa a gun Allah. Duk abin da yau manzon Allah kuwa annabi bai kallaci wannan abun ba. Umar ice ya Rasulullah wannan mutumin, sai ya ce Umar ya haƙuri, ɗansa za ka duba, ɗansa kullum ina tare da shi. Wannan fa arzikin ɗan fa ike ci ba, shi wancan ɗin ɗan wuta ne, amma annabi ya haka ne don ya sanyaya wa ɗan rai. To yaya kuma shi iyayen Annabi Muhammadu suke? Kai aya za ka ɗau abin tukun? Wannan fa ka ga abin da ya faru a kansa, amma duk da wannan annabi don ya faranta maka abin da ya masa. Wallahi da rigan manzon Allah aka naɗe shi. Aka zo za a yi sallah, annabi ce to a yi sau. Abubakar ce na rantse da wannan ya aiko ka da gaskiya ba za ka yi masa sallah ba. Yi kicin kicin tsaya gaban annabi ya kashe Abubakar ya shiru. Umar ma ita so ya tsaya ɗaya daman annabi ya ce ai ma'aikin Allah wallahi ba za ka yi masa, sai dai in laifi za mu yi, amma wallahi ba za ka sallace shi ba. To ai sun ga cin fuskar da iyo manzan Allah ne. Da Allah da kansa ya turo Jibrilu. Abin da Umar da Abubakar suka faɗa gaskiya ne. Irin waɗannan kakka ƙara tsayawa kan kabarin ɗaya daga cikinsu. Shi ne fa ice sai na ruguza gidan annabi, shi wannan ɗan salula ɗin. Ya haɗa kai da wasu ya ƙuƙƙulla makirci, sai da gidan ya haka ya haka ya haka ya gaba ya bayan Allah ya riƙe gidan ya dasa shi. Suka je suka sa suka ce fa Aisha mazinaciya ce. Ƙarar suka faɗi wannan maganar. Kuma idan ka ji abun da ya faru akan abun za ka yi mamaki, yaya Allah zai ɗauki tsarkakakken annabi ya haɗa ta da wacce, ya haɗa shi da wacce ba tsarkakakkiya ba. Gidan da za a yi koyi da shi a ce wani fitina ta shigo. Manzon Allah yaƙi ya fita fa, yaƙi ya fita, ya je yaƙin sai zamo a yaƙin an ce ai ga kafirai sun wucen, to da ba a fita da mata. Matsal take faruwa sai an fita kafirai sai sina baka baya a zo a kama mata a gudu su. Sai annabi ya karɓo bayi ya to sai su kawo siƙa su manna, mun kama duk matanku sai kun ba mu wa'annan mutanen za mu ba ku mata. Kuma ƙarshe su ce duk mace ɗaya namiji biyar. Haka fa za annabi zai ce to a tattara a basu, wa'ancan masu imani ne, wa'annan dama kafirai ne. Haka za a to sai annabi ce a rinka fita da mata kasi yaƙi, su koma gu ɗaya su zauna. Wannan tasa aka fara fita da mata. Aisha ta je wannan yaƙi, sai tana zaune cikin mata, sai ta yi mafarki, ta ɗau buta ta yi alwala tana ta sujjada gaban Allah, sai ta farka ta ce Ubangiji yana so in bauta masa, to ba in bauta ma kuma a fili. Sai ta ɗau buta ta koma kamar daga waccan bishiya, ta yi alwala tana ibada tana ibada tana ibada. Su da yake ba su da carbi na ja haka, ƙwallaye ake tara ko na dabino ko 'yan duwatsu ƙanana. In kin yi kalma ɗaya sai ki ajiye nan, in kin yi kalma ɗaya ki ajiye nan, in ta ƙare ki da ita nan kina kirgawa. Sai ta haɗa kai da bishiya ka Aisha sai ta yi bacci. Ayarin nan ita shi ba a san tana nan ba, aka tafi aka bata nan. Sai ga wani bawan Sayyidina Usman da ɗayan na manta sunansa, su biyu sun to. Shi wannan ɗayan akwai matarsa a cikin za'ina irin keken dokin nan da yake hijabi ya sauka, tana ciki yana janta a gaba, ɗayan yana bi a baya. Suka ce an ce nan annabi ya tsaya, gashi babu sai kashin dabbobin, ashe annabi ya yi gaba. Za ka ce to abin da za a yi mai sha tale-tale, suna kewaya sai suka jikin wancan bishiya ga wani baki. Sai ce wancan ko kayan sahabbai ne suka bari. Da ya haka sai ga alama mutum ne, sai ya dawo sai ya kwantar da raƙuminsa, sai ce da matarsa je kicin ki ga waye. Abdullahi bin Salula ina gu ɗaya shi da wa'insu munafukai suna kallo. Tana zuwa ta ce kai ai uwan muminai ce Aisha ce. Sai ce to taso ta. Aka taso ta, sai ce ke matata ce, ni da ke ba komai bane akan matar manzon Allah. Sai aka ce Aisha ta shiga cikin keken dokin, shi ya shige gaba ija, sauran suka bi shi. Ita matarsa tana bin bayan wannan mai wannan taguwa. Da Allah bai girma manzon Allah ba, ya girma manzon Allah. Haka fa suna tafiya, dan salula ganin wannan sai haɗa kai da munafukai, aka zo ga ayarin annabi, sai kama kuka shi da sauran munafukan. Ya kuke kuka? Ai wani bala'i ne ya faru, ba za a ji a bakinmu ba. Ka ji munafunci.
Wai kuma ya zo fa da magana sai ya faɗe ta irin a ɗan taya shi in ya ji an taya ibaje, in ya ji an abu sai aka rinka ka faɗa ma ai ba wani abu ne. Ce ai abun ne in na faɗa ba zai kowa daɗi ba. Aka ce ka faɗa in za ka faɗa. Sai ce mun yo can kawai ba sai muka ga Aisha ba, wane yana kaza, turmi da taɓarya muka gani. Suka ƙulla wannan makircin suka faɗa, maganar ta faɗa kunnan wannan ta faɗa wuf sai a kunnan annabi. Sai ce subhanallahi, garin ya aka yi wannan? Wallahi ma'aikin Allah ya tattaro mutum 16 suka zo gaban manzala suka ce sun gani kuma ƙarya suke. Annabi ya shiru, abun ya dakas, ya shiru. Sai dai Ali na tsaye ce to in ta bayyana a yi mata hukunci kawai, amma ba ta san menene yake faruwa ba. Sai yake cewa yanzu ma za ku ga tato. Ba daɗewa sai ga shi wannan wanda yake ganin ya yi gwaninta ya bar matarsa a ƙasa ya ɗoro matar manzan Allah a kai. Ya zo ina zuwa ina dariya, aka sunkui da taguwa, aka ce ta fito, ta fito. In ta fito ana gina mata. Shi ma annabi akwai sai ta fito ma annabi ce to ni zan mata jagora, biyo bayana tana ina tafiya tana bin sa a baya. Sai ta ga kowa ya ɗaura fuska, annabi ma ya shiru. Ta zo ta shige, sai ta ji Ali na cewa kawai in ta bayyana duk abin da ake kowa ka za a yi. Kaga ya sa waccan fitinar ga wata sabuwa zai kuma kullawa. Duk shi kaɗai fa dan bala'i. Aisha ta shiga cikin gida, ita ce matar da in annabi yana sujada a ɗakinta ina sallah, sai ta turo ƙafarsa i ture Jibril i raɗa ma ice Allah ya ce kai sujada kan ƙafarta ya karɓa, ai mai tsarki ce ita ma. Kuma wannan suka zo da waccan maganas. Annabi in yi je zauna kan gado, in ta zauna sai ya tashi. Ya makin Allah wani abu ke ce ba abin da aka yi, abin nan da kika sani shine. Ita ko bata san wani abu ba, ko ta sani ba abin da ta sani ita. To a gidan da in datse akwai wata mace, duk laifin da ka yi in ka sake ka taɓa ta wallahi sai ta faɗa. Aisha ta rasa kan abu, ita ba a tare ta an gaya mata ba, shi annabi bai gaya mata ba. Kawai abin da annabi ce da sabai ku yi haƙuri, Ƙur'ani yana sauka zai magana. Da Ƙur'ani ya rufe an gama magana to shikenan, to wahayi yana sauka, lalle Allah zai magana akan gidana. To wannan ta sa sai ta take wannan mata haɓar riga ta tunkuɗe ta ta ce haba ummul mu'minina, baki ji abin da ake yaɗi da ke ba, an ce kaza an ce kaza. Sai ta faɗi yib a ƙasa ita Aisha. Wallahi al'azimu jini ne irin katsatsafowa jikinta maimakon gumi ya fito a jikinta. Aka zo aka gaya annabi da kansa izo irin gume ta, shi yana ganin wannan ya san kai wannan mutane sun saka annabi matsala. Ya ɗauke ta ije kwantar da ita kan gado, ya ɗauki tsumma ya shashafe mata. Ta farka ta ce haba ya ma'aikin Allah, me yasa baka gayan ba? Za ni gida. To ice to ki je. Ta yi wanka ta ɗauka ta tafiya ta gidansu. Dan Allah wannan i wannan ne fa annabi zo zai masa Allah, wannan i ma wannan. Ka san ku ai sabai sun tubure ko ba za su tubure ba? To ai sa suka yi haka suka ce wallahi Umar ce wallahi sai dai mai laifi, amma wallahi sallan nan dai ba za ka yi ma ita ba. To ai su sun san Allah ma zai kishin wannan abin, ai shi ne dalili. Ya je gun ta je gida ta ce baba kai kaji? Ice na ji. Baka ga mai ce to in ce miki me? Ba abin da zan ce miki, na san Allah zai wanke ki, dan na san wannan abin matsala ba za ta ga gidan ma'aiki ba, ni na san wannan. Wahayi yaki zuwa kuma. To matsalar da ta faru, wani ɗan gari kaza ne ya tafi da maganas, yana zuwa sai ce ai mu zuwan da muka mu ji daɗi ba, ai kaza ne ya faru. Ka ji ta inda aka yaɗa magana fa. Sai aka samu wasu hadisai wasu iri duk sun yi je waje gutsi gutsi gutsi, saboda me? Su sun riga sun bar wajen. Ka san yanzu an ce a biya abu a nan ba a warware abun a nan ba, sai kai ka tafi da shi can, wannan ya ɗauka ya tafi can, kuma zai ce a gabana akai da wane da wane suna gun. Shi sa kullum ko karatu ne ake so ka rinka fahimtar daga sayi ƙasa ta ina ta fito. In baka kula da wannan ba shikenan sai kai samun kanka a matsala. To wallahi wannan ta sa sai aya ta sauka. Malam na ji zai ja ta. A'a, alkhabisatu alkhabisatu lil khabisina. Allah ya ce to ya annabi Muhammadu a gaya maka, alkhabisatu muzinatan mataye lil khabisina na muzinatan mazaje ne, wal khabisuna Mazinatan mazaje lil khabisati, na mazinatan mataye ne. Wa ɗayyibuna, tsarkakan mazaje, lil ɗayyibati, na tsarkakan mata ne. Wa ɗayyibati, tsarkakan mataye, lil ɗayyibun, tsarkakan mazaje ne. Ula'ika, Allah ya ce da wannan Aisha da wa'annan su aka yi musu sharrin nan, mubarra'una, daga yau ni Allahu na kuɓutar da su. Lahum magafiratun wa rizqun karim, haka Qur'ani ya gaya mana. Ice wani arziki da wata gafara mata a wajena daban, ni Allah zan musu a ran alkiyama. To da Allah ka sake maimaita wannan magana kana mumini, Qur'ani ya sauka, to me kuma kake so a gaya ma? In aka ce Qur'ani bai aiki ba, me zai aiki? Babu. To Allah ka tsare mu. Yasa tuntube ba a san sa, Allah ka raba mu da tuntube. In aka yi tuntuban ba a tashi da wuri. Allah ka tsare mu. Allah ya ƙara mana ƙaunar gidan manzan Allah. Dukkan abin ki Allah ka tsare mu. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatunsa. Alfarman manzan Allah. Mai ta mana wannan aure, Allah ya sa albarka a farko da tsakiya da ƙarshe. Wanda ba su da auren Allah ka ba su yanda za su. Masu auren suna so su ƙara, an yi ƙulle-ƙulle, Allah ka cire ƙullen ka ba su iko su ƙara. Alfarma annabi alaihi salatu wasu. Ai haka ne, haka ne. Ai ana so mai duk mai ɗaya na son aure. Kawai in ya hararo matsalar ne kawai sai ya kauce mata, shikenan magana ta ƙare. To Allah ka ba da ikon yi. Alfarma annabi alaihi salatu wasalam. Duk mai sana'a anan Allah ka mata albarka. Wanda bai da sana'a kuma Allah ka bashi. Mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi. Mai jari Allah ka sa ma albarka, mara jari Allah ka bashi. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohin mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Unguwannin mu Allah ka sa zaman lafiya. Dukkan abin ki Allah ka tsare mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Laraba za a yi a ƙofar gidan marigayi Alhaji Gwadabe ci gaban wannan karatu. Akwai kuma maulidi in Allah ya kai mu ranar Alhamis a tsohuwar Transformer. Da fatan Allah ya sa mu gani lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.